Mutanen Madina, Annabi sai yana Makka yana koyarwa, yana Makka yana wa'azi, yana Makka yana karantarwa. Sai mutanen Makka suka je Madina inda Ahlul Kitabi suka samu mutanen Madina cewa mun zo, ku ne Ahlul Kitabi waɗanda Allah ya baiwa littafi, mun zo mu tambaye ku, a Makka wani ya taso maraye ne, babu kuɗi a gidansu, yana da kaza, yana da duk, suka faɗi siffofin aibi a gare shi, suka ce kuma ya zo yana cewa Allah ya aiko shi. To kasancewa ku kuna da littafi, kun karanta an taɓa aiko muku annabawa, sai muka zo mu tambaye ku, irin wannan siffofin sun yi kama da siffofin wanda ake aikowa? Sai mutanen Madina, wayannan Yahudawan, sai suka ba da fatawa ga mutanen Makka, suka ce ku je ku tambaye shi abubuwa guda uku, idan ya gaya muku su, babu wanda ke faɗin wa'annan abubuwan guda uku in ba annabi ba. Na farko, ku tambaye shi wasu samari da suka bar gidajensu, suka bar iyayensu saboda su je su bauta ma Allah, su ne Ashabul Kahfi kenan. Na biyu, ku tambaye su an malikin tawafin, akwai wani sarki da aka yi mai yawan yawo wanda ya je gabas, ya je yamma, ya je waye, shine Zulkarnaini. Ku tambaye shi wannan, babu mai labarin shi in ba wanda yake annabi ba. Na uku, ku tambaye shi anir ruh, ku ce mai menene labarin ruh. Wayannan abubuwan guda uku, in ya ba ku ansa to annabin Allah ne. Da suka zo sai suka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wayannan tambayoyin guda uku, sai ya ce musu ku zo gobe zan ba ku ansa, saboda ya san mala'ika Jibril na zuwa suka mai da ansa. Sai ya mance bai ce insha Allahu ba, shi ɗaya ya manta da shi bai ce insha Allahu ba, sai ya ce gobe zan ba ku ansa. Gobe ta yi sai Allah ya ki saukar da wahayi, jibi Allah ya ki saukar da wahayi, sati ɗaya Allah ya ki saukar da wahayi, babu aya ko ɗaya bata sauka ba, kwana 10 Allah ya ki saukar da wahayi, sati 2 Allah ya ki saukar da wahayi. Sai mushrikan Makka suka ce annabi ya shiga damuwa, ya shiga damuwa, ya ga kamar cewa wannan ga tambayoyi sun yi mai kullun ana ta cewa ka ce gobe, ka ce gobe. Bayan sati 2 suka ce mutumin ya ce gobe zai ba mu ansa, ga ya gobe ta gobe kwana 15 bai ba mu ansa ba. Sai Allah ya sauka mai da Suratul Kahfi, ciki yake cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله.
Allah ce mai wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan, kakka ce ma komai gobe zan yi kaza illa an yasha Allah, sai ka ce insha Allah, in Allah ya so. Don haka haka ya kamata duk abin da za mu yi mu dinga cewa insha Allah. Yana cikin ɗabi'a da ta bi musulmi da yawa. Cikin abin da ya ba mamaki, akwai wanda ne zama da shi musulmi ne bai sallah, na yi na yayi sallah bai sallah, dan Faransa ne, amma duk zai abu ni in ma ban ce insha Allah ba sai ya ce who decides, in ce Allah, okay, sai insha Allah, ce insha Allah, ce masha Allah, kai insha Allah sallah ce baka yi ba, ba ka so ka yi. To insha Allah musulmi sun saba da insha Allah, da ayi abu ka ce kai ma ka saba, kakka yadda ka wa wani alƙawali zaka yi wani abu gobe, ko ka ce ma wani zaka yi wani abu gobe face ka ce insha Allah. Ibn al-Jauzi yana da wani littafi da aka ce ma Akhbarul Humqa wal Mughaffalina. Ibn al-Jauzi ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi ne wanda suka gabata, ya rasu wajen shekara ta 400 da wani abu. Ya rubuta wani littafi suna ne Akhbarul Humqa wal Mughaffalina min al-Qurra'i wal Muhaddithina wal A'immati wal Bahithina wa kaza wa kaza, ya tasawa suna ne labarin wawaye na daga mallaman Qur'ani da mallaman hadisi da mallaman fiqihu da 'yan kasuwa da sarakuna, da yayi ta kawo mutane daban-daban, sai ya ɗauko wata wauta da wani yayi sananne yayi sai ya sa cikin wannan littafin. Yana da Akhbarul Azkiya'i, littafi da na masu kaifin basira wanda basira su ta wuce, sai wani malami yayi kaza, wani malami yayi kaza, wani mai kuɗi yayi kaza, shi kuma ne na jahilai. Ciki ya kawo labarin Shehu Juha. Kusan Shehu Juha ana faɗin shi akwai shi ko babu shi, wallahu ta'ala alam. Wasu sun tabbata akwai shi tunda Imam Zahabi ya yi mai tarjama cikin Siyar A'lamin Nubala, amma dai ana ƙara abubuwa, wani ya kawo Shehu Juha labarin gaskiya, labarin wauta, wani ya kawo Shehu Juha labarin dubara, labarin sanin abin da ya kamata. Sai ga cewa mutum ɗaya an samu tanakudi. To Shehu Juha zai je kasuwa, sai ya ce zai je kasuwa ya sawo abu. Cikin wannan littafin na Akhbarul Humqa wal Mughaffalin sai ya ce aka ce mai ka ce insha Allahu, sai ya ce ai ga kuɗi ne cikin aljihu, ga ya hanyar kasuwa lafiya lau, babu wani insha Allahu, zai je ya sawo. Ko da ya tafi sai aka sace kuɗi.
Da ya zo aka ce ka sau, sai ce suriqatil fulusu insha Allah. Ya ce an sace kuɗin insha Allah. Saboda ya shiga taitayi ne, ya shiga tsoro. Don haka sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka ce zan yi wani abu gobe sai ka ce insha Allah. Haka ya kamata ga dukkanin musulmi ya sani. Suratul Kahfi an samo mata suna ne daga abin da aka faɗi ciki, Ashabul Kahfi da Allah ya ba mu labari. Mafi yawan surorin Qur'ani ana samo musu suna ne daga cikinsu. Sunayen surori ba tauƙifi ba ne. Sunayen surori ba abu ba ne wanda aka sauka suwa daga sama, ko abu ba ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana ko wace sura ga sunanta. Akwai surori da ba su wuce 'yan dozin kaza ba, wayanda yake Annabi ya faɗi sunansu, ya ce suratu kaza, suratu kaza. Amma da yawa daga cikin surori Allah, sahabbai ke ba su suna, ko sahabbai ko tabi'ai, za ga ko Abdullahi bin Abbas ko Mujahid ko wasu suke ba su suna. Don haka akan samo su ne mafi yawan surori akan samo su ne da sunan surori akan samo su ne daga cikin sura. Amma akwai surorin da ba haka ba, kamar suratul Ikhlas. Kun ga cikin Qul Huwallahu babu Ikhlas, da wasu surori haka da aka samu suna wanda yake ba cikin, daga ina ne wannan? Wanda yake ba daga cikin sura aka samo musu suna ba. Mafi yawa in za a ɗauki sura suna akan ɗauka ga abin da ya fi shahara. Yanzu wannan surat akwai kissa Ashabul Kahfi ciki, amma ba ita ba ɗaya ce. Akwai kissa Annabi Musa da Khidir da suka je neman ilmi, wannan duk yana ciki. Akwai kissa Zulqarnaini, akwai kissa Ashabul Jannataini, amma kissa Ashabul Kahfi ta fi shahara. Kissa Ashabul Kahfi ta fi shahara da aka samu suratul Kahfi. Ya an ce Alkahaf, kahaf kogo ake nufi, amma kuma algar shi ma kogo ake nufi. Me bambancin algar da alkahafi? Algar shine kogo na dutse wanda bai buɗe daga ciki ba. Idan dutse ya samu rame, idan dutse ya samu idan dutse ya fashe ko kuma aka samu rame cikin dutse, idan dutse ya tafi straight to suna abin algar, sai a ce kogo. Idan kuma da ya shiga sai ya buɗe, sunan shi alkahaf, shi ma kogo ake ce mai. Ina fatan mun fahimta ko? Da algar da alkahafi duk kogo ne, sai dai ya bambanta daga faɗi ne daga ciki. In ya buɗa a ce mai alkahafi, in kuma bai buɗa ba a ce algar. Suratul Kahfi ta zo ne domin ta koya mana tauhidi, ta koya mana tauhidi, ta koya mana komawa ga Allah lokacin da muke cikin tsanani, ta koya mana muhimmancin neman ilmi. Kisan Musa da Khidir tana nuna muna, Annabi Musa da Annabi Khidir tana nuna muna kankantar da kai wajen neman ilmi, tawadu'u, yadda Annabi Musa ya yi tawadu'u ga Annabi Khidir wajen neman ilmi, kuma da aka tambaye bai yi tawadu'un ba, sai yayi sanadiyar Allah ya sa ya je wajen Khidir wajen neman ilmi. Suratul Kahfi tana da falaloli da yawa. Cikin falalolin Suratul Kahfi, Annabi sassan ya wuce wani sahabi yana karatun Suratul Kahfi, sai ya kasance dabbar da a gefen shi tana dan firgita, sai ga wani girgije yayi inuwa. Da aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu sai ya ce tilka sakina, wannan natsuwa ce ta sauka lokacin da ake karatun Qur'ani, da ake karatun wannan Suratul Kahfi. Cikin falalar Suratul Kahfi ana karatunta, hadisi ya tabbata cewa duk wanda ya karanta Suratul Kahfi za a sa mai haske tsakanin, za a sa mai haske mai yawa. Wannan hadisin ya zo haka yake, man qara'a Suratul Kahfi kama unzilat, haka yake hadisi Abi Sa'id al-Khudri. Amma ya zo da wata riwaya cewa ranar Juma'a, don shi jama'a suna yawan karatun Suratul Kahfi ranar Juma'a. Amma hadisin da ya magana game da karatun Suratul Kahfi ranar Juma'a bai inganta ta shi kadai ba. Wata hadisi ne wanda yake yana da illa, yana da matsala, saboda hadisi ne da aka ruwaito daga Abi Hashim, daga Abi Mijlaz, daga Qais bin Ubad, daga Abi Sa'id al-Khudri. Wata asalin Abi Sa'id al-Khudri ne, hadisi Abi Sa'id al-Khudri ne, amma asalin hadisin wanda ya inganta mauqufi ne daga maganar Abu Sa'id al-Khudri. Wata akwai hadisi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya karanta Suratul Kahfi za a sa mai haske, kuma akwai daga Abu Sa'id al-Khudri, amma wanda ya inganta shine daga maganar shi Abu Sa'id al-Khudri, ba daga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shi ce mawqufi, wanda aka cira ta zuwa ga Annabi shi ce marfu'i. Illa ta farko kenan. Illa ta biyu, hadisin karatun Suratul Kahfi hadisi ne wanda mutum uku suka rawaito shi daga Abi Hisham, mutum uku suka rawaito shi daga Abu Hashim. Na farkon su akwai Sufyan Thauri, na biyu akwai Shu'ba, sannan akwai Hushaim. Da Sufyan Thauri da Shu'ba manya-manyan malaman hadisi ne tabbatattu.
Manyan manyan mahardata ne. Hushaim shi ma babban mahardaci ne, amma bai kai su ba. Duk su biyu a lafazinsu ba su faɗi ran Juma'a ba, cewa karanta Suratul Kahfi ran Juma'a ba ta cikin riwayar Sufyan, ba ta cikin riwayar Shu'ba, amma tana cikin riwayar Hushaim. Don haka wasu malamai suke ganin da'ifiya ce, shadhiya ce, ba ta keɓance karatun Suratul Kahfi da ranar Juma'a, wannan bai inganta ba, amma dai ya inganta cewa ana karanta ta kamar yadda zo ga hadisi Abu Sa'id al-Khudri. Wasu malamai kuma suna ganin a'a, ziyaratu thiqa ne. Idan thiqa ya ruwaito hadisi, mutane uku suka ruwaito hadisi, ɗaya ya ƙara bisa ga abin da biyu ba su faɗi ba, to sai a ce ziyaratu thiqa maqbula, wannan ƙari ne na thiqa, ana karɓar shi. Ina fata kun fahimci bambancin ko? Yanzu bambancin malaman da suka inganta hadisi ɗaya ne ya zo, amma mutum uku suka ruwaito shi, mutum biyu cikinsu suka ce an ce wanda ya karanta Suratul Kahfi kamar yadda aka saukar da ita. Ɗayan da ya zo sai ce an ce wanda ya karanta Suratul Kahfi ran Juma'a. Su biyu da suka ce kamar yadda aka saukar da ita sun fi ƙarfi, Sufyan Thauri da Shu'uba. Shi kuma shi ɗaya da ya ce ran Juma'a bai faɗi kamar yadda aka saukar da ita ba, sun fi shi ƙarfi, amma shi ma yana da ƙarfi. To nan sai malamai suka yi saɓani, suka ce kai, wannan shadhi ne, wannan shadhi ne, wannan riwayar watan ta saba ma riwayar da aka sani. Wasu malamai suka ce a yayi ƙari ne, ai idan mutumin wanda yake ana karɓa hadisi ne, wanda yake fika, an yayi ƙari ana karɓa. Don haka dai malamai sun saɓani wajen inganta karatun Suratul Kahfi ran Juma'a da rashin inganta ta. Wallahu alam, abin da mafi yawan malamai suka tafi shine ana karantawa, domin wancan hadisin bai faɗi rana ba, ya ce kowace rana ma, bai faɗi ranar da ake karanta. Da ake karanta ran Juma'a, idan wannan ƙarin shine daidai, kayi amfani da shi. Idan ba shine daidai ba, wancan bai ce ka karanta ran Juma'a ba. Don haka wasu malamai cikin su har da Sheikh Nasiruddin Albani suka hassana hadisin cewa ana karanta Suratul Kahfi ran Juma'a. Wallahu ta'ala alam. Suratul Kahfi tana da aya 110 ko 115, gwargwadon yadda malaman addul ayi suka yi kida. Wasu sa aya wani wuri, wasu ba su sa aya wani wuri ba. Sura ce kamar da muka bayani ta Makka, wadda za ta yi muna magana game da tauhidi, bauta ma Allah da yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallama shine manzon Allah, da kuma yadda da ranar alkiyama. Za mu ji abin da ya sawwaka cikin wannan sura. Bismillah ar-rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mun fassara wannan ayar tun wajen karatun Suratul Fatiha. Alhamdulillahi, ita ma surar ta fara da alhamdulillahi, ita ce tsakiyar surori guda biyar da suka fara da alhamdulillahi cikin Qur'ani. Surori guda biyar ne, wannan ita ce ta tsakiyar su: Suratul Fatiha da Suratul An'am, sai Suratul Kahfi, sai Suratul Fatir, sai Fussilat. Wayannan suka fara da sai Suratul Saba, su suka fara da alhamdulillah, ita ce ta tsakiya, biyu suna samanta, biyu suna kasanta. Kuma ita ma alhamdulillahi mun fassara ta a karatun Fatiha. Shak yake cewa huwal wasfu bil jamili, shine a siffanta Allah da abin ƙwarai, watan dukkan godiya thabitun lillahi, ta tabbata ga Allah. Muka ce lillahi, alhamdulillah lillahi na istihqaq ne, na Allah ya cincinci godiyan ne, ba irin bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru. Muka ce shi ashukuru sai an yi maka wani abu, don shi kake cewa ya yi maka fassara ashukuru kake thank you, kuma kake ce ma mutum shukran, na gode. Amma mutum bai maka wani abu ka ce mai hamdan, ba taɓa jin hamdan ba. Shi hamdu godiya ce ta wanda ya cincinta a yi. Don shi ake cewa alhamdulillah.
Lokacin da ake so da lokacin da ba a so, lokacin da ake cikin jin daɗi da lokacin da ba a cikin jin daɗi. Cikin abin da Annabi sassa ya koya mana shine in yana cikin damuwa sai ce alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli nar. Wato kowane hali kake ciki, alhamdulillahi. Bahaushe ya ce ko kana ga bakin kura baka cewa ba alhamdulillahi ba. Shukur shi ake in an yi ni'ima, don shi Allah ya ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Kun fahimta ko? Don haka shukur na baka ne, an baka ne, in ka gode sai a ƙara maka. Kuma shukur shi ake yi da gabbai, shukur shi ake yi da baki da gabbai da zuciya. Amma hamd kawai kana ba da labari ne, ba wani ba labari kake bai. Godiya lillahi ta Allah ce, ba ta wani ba ne. Wane ne godiya wannan Allah? Wane ne Allah? Allazi anzala ala abdihi alkitaba, wanda ya sauka sama bawan shi littafi. Ya an ce anzala ana nufin ya sauko daga ina? Daga sama zuwa ƙasa ko? Duk abin da ake ce ma anzala ya sauko daga sama zuwa ƙasa. A cikin Qur'ani Allah ya ba mu labarin abubuwa da yawa da ya ce saukar da su yayi. Duk kalimar anzala, duk malaman larabci sun yi ijma'i cewa an ce anzala ko nazala to abu ne wanda ya sauko daga sama zuwa ƙasa. To amma duk abin da ya sauko daga sama daga inda Allah yake? A'a. Qur'ani ya ba mu labari abubuwa da yawa da suka sauko, amma bai ce abu ɗaya ya sauko daga inda Allah ba sai Qur'ani. Watan abubuwa da yawa Allah shi ya saukar da su, amma cewa an saukar da su ba yana nufin wai inda Allah suke ba, can saman al'arshi, saman al'arshi, ba haka yake nufi ba. Amma Qur'ani sai Allah ya tabbatar mana cikin suratul Fussilat ya ce hamin tanzilun minar rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم تنزيل من الرحمن الرحيم.
Allah ya tabbatar da Qur'ani daga Allah ne. Duk abin da Allah ke saukowa daga sama sai ba daga gare shi ba ne in ba Qur'ani ba. Shi ɗaya ya tabbatar da cewa kun ganin cewa yayi alhamdulillah allazi anzala ala abdil kitaba, ya saukar sama bawa ne littafi. Daga ina littafin ya sauka? Mun san dai daga jihar sama ne. To daga sama ta farko ne yake, sama ta biyu ne yake, daga girgije ne yake? Sai Allah ya gaya mana cewa shi Qur'ani daga gare shi ne, tanzilun minar rahmanir rahim. Wannan saukasuwa ne daga Allah mai rahama mai jinƙai. Haka Allah ya gaya mana wannan cikin suratul Nahl. Allah yake cewa qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Allah ya ce qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika. Ka ce ruhul qudus, mala'ika Jibril ya sauko da Qur'ani min rabbika, daga Ubangijinka. Haka ashe Qur'ani duk ayar da ke cewa kamar inna anzalnahu fi lailatul qadar, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, duk ayar da ke cewa nazzala nazzala cikin Qur'ani ko anzala, in dai ta yi magana Qur'ani, yanzu mun gane wa'annan ayoyin guda biyu na suratul Fussilat da na suratul Nahl sun fassara cewa ashe daga Allah ne. Hamin tanzilun minar rahmanir rahim, qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika. Can minar rahmanir rahim, can min rabbika. Allah shine rabbu, shine ar-rahman, shine ar-rahim, kamar da muka yi bayani. Sauran abubuwan da ke saukowa fa suna saukowa ne daga sama gwargwado. Cikin abubuwan da ke saukowa akwai mala'iku. Allah ya ce qul law kana fil ardi mala'ikatu.
قل لو كان في الأرض ملكا رسولا.
Allah ce qul law kana fil ardi mala'ikatun yamshuna mutma'innina. Ka ce mutanen Makka da suka ce misa ba sauka san musu mala'iki ba, ka ce inda mala'iku ne a bayan ƙasa suna tafiya na tsacci, la nazzalna alaihim minas sama'i malakan rasula, da mu aiko musu wani mala'iki a matsayin manzo. Sai Allah ya ce nazzalna alaihim, sai ce minas sama'i, bai ce min indillahi ba. Mun fahimta ko? Kamar yadda ya ce Qur'ani min rabbika ko minar rahmanir rahim. Kun ga duk girman mala'iku da ɗaukakan mala'iku daga sama ne, ba daga inda Allah ba ne. Don shi da aka je Isra'i da Mi'raji, mala'ika Jibril da ababban su ma sai da aka kai inda bai iya wucewa daga nan, saboda daga sama ne amma bai iya wucewa ya je can inda Allah, inda Qur'ani shi daga inda Allah ne. Da sai aka kai Sidratul Muntaha, mala'ika Jibril ya gwada ma annabi ya ce ga Sidratul Muntaha, duk abin da ya zo daga sama nan yake tsayawa, da daga ƙasa nan yake tsayawa, sai a karɓe shi. Bai faɗi mai su karɓar shi ba. Ya ce kuma duk abin da zai zuwa daga inda Allah nan yake tsayawa, daga nan sai mala'iku su ɗauko shi su yi ƙasa. Don haka ko mala'iku Allah ya gaya muna daga sama ne, daga sama suke, amma ba daga inda shike ba. Qur'ani ɗaya ne Allah ya ce daga inda shike. Cikin abubuwan da ke saukowa akwai ruwa. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i.
وأنزلنا من السماء ماء طهورا.
Allah ya ce wa anzalna minas sama'i, su ma ruwa mun saukar su daga sama. To daga wace sama? Sama ta nawa? Sai Allah ya gaya muna afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna.
أفرأيتم الماء الذي تشربون.
Afara'aytumul ma'a allazi tashrabuna, shin ba ku ga ruwan nan da kuke sha ba? A antum anzaltumuhu, ku kuka saukar da shi? Minal muzni, daga girgije suke, ashe ba daga can suke sama ba, ashe ruwa daga girgije suke. Ko yau duk mai hawan jirgi zai wuce girgije, ana ruwa nan sama ba a yi saboda daga girgije suke. A wani waje Allah ya ce wa anzalna minal mu'sirati.
وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Watan Allah ya ce mun saukar minal mu'sirati, daga manya-manyan giragizai. Don haka da aka ce daga sama, ba duk abin da aka ce daga sama yake daga wajen Allah ba, hatta da dabbobi ma. Wa anzala alaikum minal an'ami thamaniyata azwaj. Allah ya ce daga dabbobi ma mun saukar muku kala takwas, shine min ad-da'an ithnaini wa min al-ma'ad ithnaini, min al-baqar ithnaini wa min al-ibl ithnain. Watan dabbobi ma daga sama aka saukar da su, amma daga wajen Allah a ba daga wajen Allah ba. Kai duk da azaba ma ni Allah ya ce wa fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ce wa anzalna ala alladhina zalamu rijzan minas sama'i, wanda suka yi zalunci mun sauka san musu daga azaba daga sama. Haka abubuwan da ke sauka daga sama suna da yawa, azaba tana sauka, ashe dabbobin ni'ima daga sama aka sauka sun muna su, ruwa suna sauka daga sama, ana saukowa da mala'iku, ana saukowa da Qur'ani. Amma shi Qur'ani wacce sama yake? Daga inda Allah yake. Wannan girmamawa ne, sharafi ne ga Qur'ani. Duk cikin abubuwan da aka ce suna sauka, Qur'ani kawai aka ce yana sauka daga Allah. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Dukkan yabo da godiya sun tabbatar ma Allah wannan da ya sauka sama bawa ne littafi. Watan wannan saukar da bawa littafi abu ne wanda akan shi Allah ya cincinci yabo, Allah ya cincinci a gode mai. Don haka kowane mu ya diba wani rabo yake da shi game da Qur'ani. Rabonka da Qur'ani daga azumi sai azumi ka karanta ko ka je wajen tafsiri, a'a, ba haka ya kamata ba. Ya kamata ko da yaushe kana da rabo da Qur'ani, gwargwadon albarka ka a rayuwa, gwargwadon kusancinka da Qur'ani. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin yana cewa ba a taba sanin wani abu ba wanda ke sa ma rayuwa albarka kamar lazimtar Qur'ani. Gwargwado in ka ga dama ka cire kuɗi ka ce malam yayi ma addu'a, in ka ga dama ka biya ma mutane umra su je su yi ma addu'a, in ka ga dama, amma in albarka wadda ta fi kowace kake so ka lazimci karatun Qur'ani da kanka. Gidanka ya kasance kullun Qur'ani ne. Mai dubara mai wayo sai ka karanta ka sa a memory sai ka bari nan Qur'ani yana ta yi, in ya kare a koma canzawa, ya kasance gidan dai akwai albarka. Aljannu ba za su shiga ba, shedannun aljannu ba za su shiga ba. Duk wani kaddara da musiba ana fata Allah ya kare gidanka da ita idan akwai Qur'ani. Haka kanka, haka kirjinka idan akwai Qur'ani ciki, ana tsammanin Allah ya kare ka daga kaddarori da musibu. Qur'ani shine littafi mai albarka wanda ya kamata mu lazimta. Allah ya cincinci godiya, dama shi adda godiya tai akan ya saukar da littafi. Walam kuma anzala ala abdihi, a bawa ne ya sauka sama littafi. Wane ne bawa ne? Malam ya ce ai Muhammadan, yana nufin Annabi Muhammadu. Allah ya sauka sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sauka san mai da littafi. Idan aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa, wannan bauta ce mai daraja ta farko, bauta ce wadda ta fi kowane matsayi inda Allah. Matsayin bauta ya fi kowane matsayi inda Allah. Don shi wasu su ce ana ce ma annabi bawa, ai bawa ne kamar da Allah ya ce mai, amma ba kamar sauran bayi ba, domin bawa ne kuma manzo ne. Duk inda Allah zai girmama annabi ya ce na yi mai wani abu babba, sai ya kira shi da bawa. In kuma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai tsawata mai ya ce don mi kai kaza, sai ya ce mai ya kai annabi. Wannan nuna mana matsayin bauta da yake da shi ya fi matsayin annabtaka. Manya-manyan abubuwan da Allah ya karama annabi sallallahu alaihi wasallam da su, na ɗayansu shine Qur'ani. Ga yana ya ce alhamdulillahi allazi anzala, bai ce ala rasulihi ba, bai ce ala nabiyyi ba, sai ya ce ala abdihi. Watan dukkan yabo da guda su tabbata ga Allah wanda ya sauka sama bawa ne. Haka ya ce farkon suratul Furqan, tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Kaga albarkatoci sun yawa na wanda ya saukar da Qur'ani ala abdihi, ga bawa ne. Haka Qur'ani shine babban mu'jiza da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma in Allah zai faɗin ya ba Annabi sai ya ce ala abdihi, ga bawa ne, domin ya nuna mana cewa ba za a bauta mai ba. Abdullahi ubad, bawa ne ba a bauta mai. Wa rasulullahi yukazzab, manzo ne kuma ba a ƙaryata shi. Mu'jiza ta biyu da Allah ya ba Annabi mai girma shine Isra'i da Mi'raji. Ya je sama inda Allah ya karɓi sallah, da Allah ya tashi faɗi sai ya ce subhanallazi asra.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام إلى المسجد
Sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan. Sarki ya tabbata ga wanda ya Isra'i, sai ce da bawa ne. Domin na maka Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ƙarancin da aka bashi dai bawan Allah ne, shine babban matsayin da yake da shi. Haka nan da awar da yake dama girma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine yana zuwa yana kiran mutane zuwa ga Allah. Kiran su da yake yi zuwa ga Allah, da Allah ya tashi yabo ne da wannan, sai ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu.
وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu, yana kiran Allah, yana bauta mai, kuma yana kira zuwa gare shi. Don haka sai Allah kira shi da bawa. Don haka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa, haka Allah ya kira shi bawa ne, ba faɗi ne na kaskasci ba, ba faɗi ne na karanta ba, faɗi ne na girma, cewa Abdullahi ubad, bawa ne, ka san ba a ƙaryata shi. Don Annabi sallallahu alaihi in zai koya mana duk abin da zai koya mana na addu'a, yadda yake jin abdu, bai taba gabatar da rasulu akan abdu ba. Ko tahiyya kake, sai ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan, sai ce abduhu wa rasuluhu. Duk inda Annabi zai koya mana, zai koya mana mu ce abduhu wa rasuluhu.
حين لانا فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن،